Bismillahirrahmanirrahim. Azal, babi na 27. Sun gabatar da sallah suna hanyar dawowa ɓangaren na Nana. Ba na gwada kiran layin matansa, gaba ɗayansu yana ji a ransa kamar ransa na dab da ɓacewa, sakamakon rashin ganinsu. Bayan da aka sanar babu wacce ba ta ji ba, amma shiru ba su zo ba. Ruslan ya duƙar da kansa zuciyarsa na sake neman tarwatsewa, saboda irin yacce suka zamo tamkar mujiya a cikin family ɗin, saboda halayyar mahaifiyarsu. Babu mai yi da su, babu mai daraja su, domin a lokacin da ta yi abin nan yacce kuka san yaɗuwar mutuwa, haka abin ya yaɗu. Kafin ka ce kwabo kowa ya ji kuma kowa ya sani. Nan da nan aka shiga tofin alatsi ne, domin wannan abu da ta yi babu abin da ya kai shi abin kunya da muzantawa. Ƙarara ta fito ta nuna son kai a kan abin da ba ta da tabbas, ko da tana da tabbas a kan ɗan ɗan uwanta, uwa ɗaya uba ɗaya. Hakan ya sa a yanzu dai mahaifiyarsu ba ta da wani abokin hulɗa a cikin garin nan sai masu hali irin nata. Ita da kanta duk a takure take, ga matsaloli na yau da gobe, domin ba matsalar son a ɗora su a mulki kaɗai ke damun rayuwarta ba, ga ta 'ya'ya ga ta wajen aiki. Ba na gama kiran ɗaya bayan ɗaya ransa ɓace yana faɗin me kenan? Mai ya sa bai gansu ba? Yana huci ya kalli Ruslan ya ce, wai me yake damun yarinyar nan har ya kai ta da shan guba? Me yake damunta a rayuwa ita kuma da har ya fi ƙarfinmu muna zaune a cikin gidan nan? Kai Ruslan ya sake saddawa yana fitar da hucin numfashi mai amon hmm, amma ya kasa faɗin komai. Ba ya sake dubansa a lokacin da suka shiga ɗan gate ɗin ɓangarensu, yana hangen ɗaiɗaikun kuyangin da ya tabbata na Hajiya Babba ne ya ce, tana da wata matsala ne da ban sani ba? Ruslan ya rasa yaya zai yi, domin irin yacce ba ya tsaya yana nufin sai ya ji abin da yake damunta kenan. Kai ya sake saddawa a natse ya furta, ba shirme ne kawai ta saka wa ranta, da abin da ba ta isa ta ba wa kanta ba. Da a ce ta bi maganar da na faɗa mata ta fawwala wa Allah, na tabbata da ta ji sauƙin abin da take ji. Domin tabbas da Allah ya ba ta mafita nagartacciya, idan har abin da take yi wa ɗin dama nata ne, sai ta ga ba tare da ta ɗaga hankalin kowa ko zubar da wata kima tata ba. Allah ya kawo hanyar da shi kaɗai ya isa ya kawo ta samun biyan buƙata, amma sai ta ƙi. A kullum irin abin da za ta fito da shi, a kullum da irin fitinar da za ta ɓullo mana da ita. Shi ne na dawo da ita nan tunda Maman Rashida na nan, ko da yaushe tana hankalce da ita. Shi ne yau ta yi amfani da damar nan, da ta ga ta fita unguwa, gidansu, ta sha abinta za ta bar duniyar gaba ɗaya. Ko me take tunani? Ko ina karatunta? Ko ba ta san duk wanda ya kashe kansa ɗan wuta yake ba? Ni dai abin ya matuƙar gigita min tunani. To ai ba ka sanar da ni damuwar da take saka ta hakan ba, sai zagaye ni kake yi da nuna min kun ishi kanku kai da mahaifiyarka ko? Ba damuwa bari ita Aishar ta sanar mini, ya faɗa yana juyawa ya nufi ciki, don sarai ya gane akwai abin da Ruslan ke zagayewa, sai dai ya makaro. Haihuwarsa ya ba shi ne ya haife shi ba, balle ya zagaye shi a magana ya yi shiru ya yi masa biyayya. Ba na shigowa ya tarar da Hajiya zaune saman kujera, Nana na zaune saman kafet, hannayenta duka biyu a saman kanta, tana kuka ƙasa-ƙasa. Hajiyar kuwa na magana mai kama da faɗa. Har ga Allah ba ta san cewar Ba ne ya shigo ba, da ta yi shiru kamar yacce Yusuf ya nuna ba ya so mahaifinsa ya san abin da 'yar uwarsa ta aikata, don ya kula yanzu Ba yanayin ciwon zuciyarsa na so ya zama abu ƙanƙani ma na tada shi, don kuwa da ta ita ne, da tuni ta sanar masa wallahi. Ba ma kamar in ta ga Nana na fira da Ba normal, sai abin ya rinƙa ba ta mamaki da tsoro. Ta rasa a wane bagire za ta ajiye wannan halayya ta Nana. Sosai take tsoron irin halin Nana. Har ga Allah ko ita mahaifiyarta ta tabbata idan abin son rai ne ya taso wa Nana, tsaf za ta zaɓi kanta ta bar ta. Shi ya sa ita ma ta yi watsi da ita, take rayuwarta, don ba ta son mutum mai irin halin nan. Hajiya ta ci gaba da faɗanta tana faɗin, yanzu wa gari ya waya, kin ga tun a duniya ke ma Allah ya ba ki mai irin halinki sak, kuma ya saka miki ƙaunarta a ranki, sai ki ji abin da nake ji, Nana sai ki ji abin da nake ji a raina ni ma. Kina dai ji kina gani.
Ba ki isa ki tsawatar mata ta daina abin da kika san ba zai taɓa yiwuwa ba. Kina kallo ba za ki iya hana 'yarki son maƙiyinki ba. Nana ta ɗago da sauri tana kallon Hajiya, murya a rikice ta ce, "Maƙiyina kuma Hajiya?" Hajiya ta zabga mata harara ta ce, "Maƙiyinki mana, azzaluma, maƙiyinki mana. Yaron da tun da ya fara wasu 'yan rashin ji kika sako shi a gaba, a hankali kika saka mahaifinsa ke jin haushinsa, kika saka yayanku ke jin haushinsa. Sannu a hankali Allah ke nuna muku shi yake da damar yi ko hanawa, amma kuka kasa ganewa. Ki zage shi ya ciyar da ke. Kina ji kina gani da aikin naki da gadon naki yake ciyar da ke da mijinki, duk bai ishe ki ishara ba, kike ci gaba da zagin shi, a gabansa a gaban iyayensa. Ba kya jin kunya ko tsoron zuciya, kina tafka rashin mutuncinki yacce kika so. Nana, kika janyo min kwamitin kare haƙƙin ɗan adam ni, don kawai an ce ba za a ɗora ɗanki sarauta ba, saboda Yusuf na raye. Kika zo kika kwashi kayan kunyarki duk irin yacce kika miƙe gaban dubban al'umma, kika zage shi kika ce mashayi ne mazinaci ne, ba zai yi sarauta ba, aka ba shi sarautar, kika ci gaba da rayuwa ƙarƙashinsa, don rashin kunya an ce ku ƙauro kika ƙauro, kika ci gaba da rayuwa ƙarƙashinsa. To ta yaya Allah ba zai kama ki ba? Allah ya ba ta lafiya kawai, idan da rabon ta tashi, amma ni dai ba zan taɓa tarbar Yusuf da maganar ya auri Diana ba, sai dai ta mutu in mutuwa za ta yi. Idanuwansa ya saka cikin na Nana wacce ta dube shi a yanayin tsorace, hakan ya sa Hajiya juyawa ita ma da sauri, don har ga Allah ba za ta so ya ji ba, don ita ma jimawar nan da ya yi cikin rashin lafiya, Allah kaɗai ya san irin halin da zuciyarta ke ciki. Komai sai ya so cakule mata, domin sai ta zama ita kaɗai ke kai kawo a kan lamarin rigimammenta, don ma yana jin maganar mahaifiyarsa, ai da sai ta yi kuka da idanuwanta na rikicewar tunani, sai Allah ya taimake ta yana jin maganar mahaifiyarsa. Ita kuwa mahaifiyar tasa tana yi mata biyayya tamkar 'yar da ta haifa da cikinta, don ita da kanta tana jinjina kawar da kai da biyayyar Amira, tana kuma godewa a ranta, ba ta taɓa nunawa ba ne. "Bello kun dawo?" Hajiya ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa, don har yanzu ba ta kazar-kazar da ƙafafuwanta, kai ta ma haƙura da samun kuzari irin na da, ta saka a ranta ta yiwu tsufa ya sa kuzarin tafiyarsa, nan ma tsufa ne na mai jin daɗi, don tuni ɗaiɗaikun waɗanda suke raye da suke shekaru kusan ɗaya suka yi yarinta tare tsufan ya gama kai su ƙasa, don har da wanda abin shirficewa ta same shi, amma ita da sauƙi. Ƙarasowa baya ya yi a hankali ya kama ta ya mayar da ita saman kujerar, ya zaunar da ita sosai sannan ya zauna shi ma dab da Hajiya, sannan ya sake kallon Nana, yana jin irin yacce zuciyarsa ke balbalewa, a hankali ya furta, "Haka kika yi wasa da zumuncin Allah? Ashe dama irin yacce kike aibata shi ɗan naki ya samu shiga ne, amma ni ai ban taɓa bambanta 'ya'yanmu ba, na ɗauki waɗanda kika haifa tamkar ni na haifa. Ashe ni ne ban iya son ɗa ba, ko ban san zafin haihuwa ba, shi ne kike so ki sa na tsine masa, ni nawa ya bi duniya ko? Ashe ke ma kina son taki, duk irin abin da take yi. Kina mancewa da irin yadda Allah ke nuna mana Yusuf mai daraja ne. Kar ki manta, lokacin da kika kai ni wajen wani mutum wai mai ba da magani, yaro ya bar rashin ji. Mutumin ya ce ki fita yana son magana da ni. Kin san me ya ce? Cewa ya yi daga ni har ke sai mun ji kunya idan ba mu daidaita mu'amalarmu da wanda Allah ne ke tsaye a kansa ba, ba mutum ba. Ya ce mu kiyaye domin shi ne zai ciyar da mu a gidan duniya. Duka waɗannan abubuwan da kike gani ba su ishe ki ishara ba ko? Nana kin ji kunya, kuma kin ci amanar zumunci. Amma ni a wajen Allah nake nema, kuma ko yanzu zan yi domin Allah ne. Hajiya don Allah idan har ba damuwa ki ba ni dama na kwatanta sanar masa ya aure ta, idan har ya yarda shi kenan sai a haɗa da ita a ɗaura masa biyu. Na san zai yarda ne bi'iznillahi. Ai hannunka ba ya taɓa ruɓewa ka cire ka yar. Allah shi kyauta. Daga nan ya miƙe ya yi ficewarsa a ɓangaren Nana, wacce gaba ɗaya ba ta taɓa jin hankalinta ya yi mummunan tashi a abin da take aikatawa ba sai yau. Wani tsoro da firgici ke neman rufe ta. Tun da take yin abin nan, duk abin da ake yi, mahaifinsa bai taɓa ganewa ba, kuma ba ta taɓa tunanin idan ya gane ɗin za ta wani damu ba sai yau.
Kasa ɗago da kanta ta yi har Hajiya ta ƙara wanke ta tas, ta leƙa ɗakin da Diana ke kwance, tamkar matacciya. Ta fito tana faɗin, "Bari ki ji Nana, idan har ya ƙi yarda wallahi babu mai yi masa dole, idan har ya ƙiya babu mai aura masa ita a dole. Domin duk bala'in da kike raɗa masa a kanta ya ƙare, kin kira shi mashayi, kin kira shi mazinaci, idan kin manta a gidan auren da ta kaso ta dawo aka kama ta, ke kam kin shiga uku. Kina da abin zagi a tare da ke kin fake kina zagin wani, sam 'yarki ba matar auren Yusuf ba ce, ba zan so ganin haka ba, domin uwa ta gari ake zaɓar wa 'ya'ya ba kamar 'yarki ba. Ko ke ce uwar Yusuf ba za ki taɓa yarda a aura masa 'ya kamar wannan ba, balle da irin abin da ke tsakani. Ni kam na tafi, sai ki dage haƙarki ta cimma ruwa. A nan aka bar Nana da Risilan, wanda ya zauna shi ma kansa a ƙasa bai iya cewa komai ba. Shi kam yau ya gode wa Allah da ya sa matarsa ta tafi ganin gida da yara, da yaya zai yi a gabanta, ko a gaban yara, irin abin nan ya faru, ai ba mahaifiyarsa ba, shi ma sai ta raina shi wallahi. Allah shi kyauta, Allah ya sanyaya. Aka ce da zafi-zafi akan daki dutse. Tun da Ba ya je masallaci sallar isha'i ya ga Yusuf ya ji ai shi kenan damuwarsa ta kau, don ya tabbata idan Yusuf ya yarda ko mahaifiyarsa haƙura za ta yi. Hakan ya sa bayan sun gama sallah suka fito tare. 'Yar rakiyar da Yusuf ke yi masa sai ya nuna masa su nufi ɓangaren mahaifiyarsa, yana son yin magana da su. Yusuf bai kawo komai a ransa ba, suka wuce ɓangaren mahaifiyar tasa, domin a yanayin ginin da aka yi, ɓangare uku ke iya sada ka kai tsaye da wajen Yusuf. Ɓangaren Ba na Ma sai na Hajiya Babba. Tafiyar ba wani nisa ba, ba tsaye-tsaye suka samu kansu a falon Ma. A daidai lokacin da suka shigo, Ma na ɗakinta tana saman sallaya, domin ba ta tashi ba. Rauda ce kawai ke yawo da abin turaren wuta tana turara falon lungu-lungu. Hakan ya sa ƙamshin gaba ɗaya a jikinta yake, kuma tana jin daɗin hakan. Don haka take bi hankali kwance tana turarawa, har ta ji sallamar Ba, wanda dama yakan shigo fiye da uku a wuni, ko da ba girkin Ma ba ne. Sun saba sosai da ganinsa a ɓangarensu. Yusuf ne rabonta da shi ido cikin ido tun da za su ƙauro da ya tuƙo su a mota shi da kansa, ita da Ma da Abdul, shi kenan ba ta kuma ganinsa ba. Da murmushi ta juyo tana amsa sallamar Ba, sai dai a hankali murmushin ya ɓace a fuskarta, saboda wanda ta gani tare da Ba ɗin. Ya ƙarasa saman kujera ya zauna ba tare da ko kallonta ya yi ba. Ba ya ce, "Baby kirawo min mamanki." Ajiyewa Rauda ta yi tana amsawa ta nufi ɗakin Ma. Shi kuwa Yusuf har da tattara girarsa, yana kallon Ba, amma kuma ya kasa yi masa magana, don ba zai ce masa komai ba gaskiya. Su suka sani, idan suna so su dasa mata bari ma su gano. Ƙatuwar budurwar da ɗanta ga ya nan shi ma ƙaton saurayi amma ana kiranta Baby. Tana sanarwa Ma ta fito ta nufi kicin don ɗauko musu ɗan abin motsa baki. Ma kuwa ta fito ta ƙaraso falon, tana murmushi ta ce, "Da uba da ɗansa Allah ya sa ta samu ne aka zo a gutsura min." Ba ya yi murmushi yana nuna mata dab da shi ta zo ta zauna. Tana kallon Rauda ta kawo kayan sha ta ajiye, ta nufi ɗakin Ma ɗin, ta yi zaune ta shiga kwance kanta da Ma ta yi mata manyan kitso, kuma ta ce ta kunce don gobe wai za a yi mata kitso da ƙunshi. Idan ta tuna jibi-jibin nan ne ɗaurin aurenta sai ta ga abin kamar a mafarki. A tausashe Ba bayan sun yi 'yar rahar da suka saba, ya gabatar da su Ma abin da ke tafe da shi. Ma ta jima tana kallonsa, kafin ta sauke gwauron numfashi, ta ɗauke dubanta a kansa, a natse ta furta, "Ka yi haƙuri Abban Yusuf, ni kam ba da yawuna ba, ba zan lamunta ba, a ɗaura masa wacce Hajiyar ta zaɓa masa kawai, idan ya so in yana ra'ayi zai zaɓi wata da kansa daga baya." Ido Ba ya zuba mata, kallo irin na bai zaci koyarwar daga ita za a samu ba, don haka ya gyara zamansa a tausashe ya ce, "Ki yi haƙuri Maman Yusuf, na san abu ne da ke iya yi miki wahalar amincewa, amma ki yi haƙuri, domin Allah za mu yi, kuma mu dubi lafiyar yarinyar ba don mahaifiyarta ba kin ji?" Ma ta ɗago idanuwanta da suka fara canza launin kala, ta zuba masa tar a cikin nasa ta ce, "Zai fi kyau."
Mu bar wannan maganar. Dubansa ya kai kan Yusuf wanda ke zaune idanuwansa a kansu, don a waje ɗaya suke zaune, shi ne a facing ɗinsu. Ganin bai ce komai ba ya sa ya sake dubanta ya ce, "Ba zan iya bari ba, ai ina da damar zaɓa masa matar aure ko? To na zaɓa masa Diana." Ma ta yi murmushi mai ciwo ta gyara zamanta da kyau tana kallonsa ta ce, "I kana da dama, ta farko ma ai damarka ce. Amma ka sani abin da ya sa na faɗa maka yacce na yi da 'yan uwana a kan maganar 'ya'yansu, ka ce ƙwarai na yi daidai, haka zai faru da taka 'yar uwar. Yaushe ma Yusuf ya fita daga mashayi mazinaci daga bakinku ku duka?" Ido ya zaro yana kallonta, da sauri ya furta, "Amira!" Ma ta miƙe da ta kula bayan shashasha da aka ɗauke ta ana so a nuna mata mahaukaciya ce ita. Rai ɓace ta ce, "Abban Yusuf, na ce ba na so, na ce ba za a min ba. A bar min ɗan iskan da ake zagi haka nan ya samo daidai da shi. Ko ta farkon da na amince ka san na yi kara ne saboda uwa. Bayan wannan babu wata karar da zan yi kuma. Nana ta nema wa 'yarta magani sannan ta ba ta miji kamalalle, amma ba Yusuf ba." Daga nan ma ta wuce ɗakinta ƙirjinta na sama-sama, numfashinta yi mata wuyar fita yake, don nan da nan ta ji tamkar asmarta za ta tashi. A birkice ba ya dubi Yusuf ya ce, "Kana kallo kana son ɗaga min hankali. Ta ɗaga wa kanta a kan wannan abin da ba zai wani rage ta da komai ba. Kana kallo sai abubuwa take koya wai ni ne za ta ce ba za a yi ba." Yusuf ya sadda dubansa, don ko ba komai mahaifinsa a yanzu ba shi da abokin shawara sama da shi. Tun da ya daina zaginsa kuwa shi ma yake gudun zuciyarsa. A tausashe ya furta, "Insha Allah ba za ta tada hankalinta ba, ka yi haƙuri, ka ba ta lokaci. Amma kar ka ce tashi ɗaya za ka saka ta dole, kar ka manta irin abubuwan da suka rinƙa shiga tsakaninsu." A dole ba ya yi shiru, ya kasa cewa uffam. Ƙarshe ma ya fice a falon don zuciyarsa da ke ta dokawa, da irin yacce ta fice daga wajensu. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya miƙe ya nufi ɗakin na Ma. A hankali ya buɗe ya shiga, idanuwansa suka sauka a kanta, saman mamakeken gadonta, kanta saman cinyar Rauda, hannayen Rauda ɗin riƙe da hannunta, idanuwanta lumshe, ko barci ya ɗauke ta? Allah masani. Shi dai tun da suka yi ido huɗu da Raudar ya yi tsaye, har sai da ta ɗauke dubanta sannan ya ƙaraso a hankali, ya duƙa ya kawo hannunsa a natse ya janye na Rauda, wanda hakan sai da ya sa suka kalli juna. Da sauri Rauda ta ɗauke idanuwanta ƙirjinta na rawa, shi kuwa a hankali ya riƙe hannun Ma ƙasa-ƙasa ya ce, "Ma kin yi barci?" Idanuwanta ta buɗe da suka ɗan fara canza kala ta dube shi, a tausashe ya furta, "Kar ki ɗaga hankalinki a kan abin da kike da damar cewa a yi ko kar a yi ba kya so." Ma ta gyaɗa kanta a hankali tana sake kallonsa. Murmushi ya yi ya ce, "Ba zan yi ba." Ma ta sake dubansa ido cikin ido, ya sake tabbatar mata cewar ba zai yi ba, don haka ta rinƙa sauke ajiyar zuciya, amma can ƙasan zuciyarta cike da mamakin mijinta take. Ok shi mai 'yar uwa ko? Ita ta ƙi nata saboda ba za ta taɓa iya amincewa da wannan soyayyar ta rana tsaka ba, shi ne shi zai amince da nasa. Ba za ta hana shi zumunci da Nana ba 'yar uwarsa ce, amma ba za ta taɓa amincewa da wannan abin ba. Never. Ya ɗan jima har sai da ya ga ta fara barci. Rauda ta sauke kanta saman gadon. A hankali ya miƙe ya ɗora ƙafafuwanta sosai ya gyara mata kwanciya, sannan ya ɗago ya juyo. Nan suka sake yin ido huɗu da Rauda, wacce ta yi saurin sadda kanta. Shi ma ya samu damar ƙare mata kallo, kafin ya girgiza kansa, ya fice a ɗakin, cike da takaicinta. Abu ɗaya ya sani, idan har ta yarda ta yi masa gangancin da suke shirin yi jibi, ba zai taɓa yafe mata ba, ba zai taɓa yafe mata ba. Washegari tun da safe gidan ya rinƙa cika da baƙi, jama'a ta ko'ina suna zuwa ana ta shirye-shiryen auren Malik. A cikin fat ɗin ma 'yan uwanta da mutanenta na arziki ta ko'ina su ne ke kai kawo, ana ta hulɗa irin ta manya. Ƙarfe 10 na yi ma ta tashi Rauda, ta saka ta ta yi wanka, sannan ta raka ta ɗakin da ta ware saboda harkar kitsonta da ƙunshinta. Ƙarfe 10 da 'yan mintuna Bara'atu ta ƙaraso gidan da akwatinta, domin ta yi iya yinta mijinta ya amince mata ta kwana don ta fita daga girki yau.
Ita da amsar girki kuma sai ya yi kwana 2 a ɗakin ɗayar matar. Hakan ya sa hankali kwance da kansa ya kawo ta, yana faɗa mata za su haɗe ne gobe ai, saboda ɗaurin aurensa